Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Yaya Kabir ya kawo su Nana Asma'u da Huzaifa kayan karin kumallo, inda tun daga ƙofa Nana Asma'u ta shiga tsokanar yayan nata kasancewar Kabir ɗin ya ce ta yi sauri ta buɗe mishi ƙofa. Ya gaji, nan fa ya shiga falon nasu inda ya ci gaba da zolayarta, wai dama ba ta yi musu girkin safa ba. Daga nan ne ya ƙara da bata labarin Hajiya Babba kakarsu, inda bayan tahowarsu Asma'u ta sa su a gaba ta nemi musu kuka, inda tun abin na ba su dariya sai kuma ta fara ba su tausayi. A nan ne ita ma Nana Asma'u ta yi wal da ido da niyyar soma kuka, don ita ma kewar Hajiya Babba take. A nan ne Yaya Kabir ya yi ƙoƙarin dakatar da Nana Asma'u don kar Huzaifa ya fito ya same ta tana kuka ya ce ya takura wa matarsa. Aiku ana haka sai ga Yaya Huzaifa ya fito. A don haka suka zage suka kwashi hira. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kabiru saurin cewa ya
Yau ni Kabiru na bani. Dan na zo ke min gori? Allah gobe na ga me ka miki. Kawai yaya ka dinga zuwa kana ɗaukan na rana. Tunda in na zo taron dangi za ku yi taimin da masifa.
Abinci ya zage ya ci sosai, Huzaifa baya wasa da jikinsa ko kaɗan.
Gaskiya ta faɗa maka.
Ya faɗa yana taunar naman kaza, Yaya Kabir kuwa ya tafi da.
To ai an kuma. Zubo min malama ko na shaƙe kiyasin. Bar ganin idon yaya, wallahi casa ki zan yi yarinya.
Dariya ta kama ganin yadda yake ta mazga surutu, yayan na faman harba masa harara, amma bai ma san ana yi ba. Ta tura masa kwanan ta ce, gashi nan Yaya Kabir, amma don Allah ka rage cin abinci da yawa. Allah ƙiba za ka yi, mara kyan gani da tumbi, kuma wallahi mata ba sa son masu tumbi yanzu. Ta cuno bakinta. Yaya Kabir cewa yayi,
Yaya Huzaifa yake gaya wa a fakaice, don wallahi ya fi ni ci. Komo bata ba kowa abinci ba, sai ta ajiye masa shi. Ta san baya gajiya da ci, amma ke kike nema min wani tumbi. In ma na yi tumbin to ina ruwanki? Hada min fatan kar na samu mata.
To ani ban sako maka maganar yaya ba, kawai dai kana son cin fuskata a gabansa. Dariya yayi ya ce da ita.
Allah ya sa shi ya na ma ba kurma bane. Yana ji yana ganin yadda kike hararsa ta gefen ido. Takara ma kike masa, ya rage loma ko?
Ya ture filet ɗin ya sha ruwan lemon kwakwa bai tanka musu ba, ya baje yana hutawa. Kamar ya dariya gami da ɗaga mata gira da nuna mata yayan da ke lumshe ido, ta ɗan murmusa tana magana a hankali. Yaya Kabir, ka ji tsoron Allah, duk da na yi kewar ka jiya kawai, amma Allah ka fara damuna.
To gobe ba sai kin gani ba ma? Yanzu ma tausayin ki ainaci.
Yau zai fa ya kalli Nana ya ce da ita.
Bebi na, ɗaukan wayata da walet ɗina akan durowar gado. Yanzu za mu fita da wannan mai surutun. Ni ma ya fara ban ciwon kai wallahi.
Kabir ya ɗan turɓi ne tare da cewa,
Komai ma kwa faɗa, tunda ni na kawo muku kaina. Miji da mata, sai neman wulaƙanta ni suke yi?
Sunan da ya gaya masa ya ba ta mamaki. Irin dama can ya saba gaya mata hakan, ta bi shi da ido Shi ma ya zuba mata nasa mai kama da ruwa a ciki, ya ɗaga mata gira, ta ɗan sunkuyar da kanta ƙasa. Kabir ce waye,
Malama, ba magana aka miki ba, salon ki sake samun ido, Allah na tsone miki shi ki huta.
Ta miƙe tana cuno baki. Wani kai yaya da Allah zuwan sa ido kai mani? Allah kuwa ni duk ka takura min. Tafiya ta tana mita, suka yi dariya.
Allah ko yaya, ka hora ta, wannan in ka sa mata ido, kwama tala za ta yi maka. Ina dalilin ta dinga maka shirme haka? Allah ni bol zan yi da ita.
Yayu zai faye dariya ya ce wa Kabir,
Nana tawa ce ni ɗaya, na san irin sanda nake mata, haka kawai sai na buge ta, da ni ne shashashan miji?
Kabir ya tafi maganar tare da cewa,
Aiko za ta yi taimaka abubuwa da ƙwaƙwalwarka ba za ta iya ɗauka ba. Su fa in gaya maka mata, zuma ne ga daɗi ga harbi. To baban iyawa, ni na tsarin ba irin haka ba ne, ka je kai dai ka taɓa abinka, ni da Nana ai rayuwar Turawa za mu yi.
Kabir ya ce da shi,
To na ji, Allah ya bada sa'a, ni na gaya maka ka sa ta a hanya.
Asma'u ce ta iso ta ce, wace huɗubar kake masa? Allah zan yi wa momi waya, na rattaba mata faɗa za ka haddasa min a gida. Huzaifa na dariya amma idansa a kanta, yadda take komai burge shi take yi. Duk da ba jituwa suke ba, amma yana jin daɗi a ransa. To dama dai an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Ta miƙa masa gami da faɗar, Allah ya kaka yadda yana maka huɗubar tsiya, wallahi ko ka yi zamanka in ya tafi, ka tafi daban. Allah ko ni ma a tafi da ni.
Ikon Allah, yau na ga abin da ya ishe ni. Nana shi ne ke son hana mijinki ya bi ni? Daɗin abin tare kika gan mu, ba kuma za ki raba mu ba. Kaga Kabir, je kana taho, tunda ba ta son na fita, mu haɗu anjima, dama ni ma bacci nake ji wallahi. Je ka mu haɗu, ina dalili.
Dariyar mugunta na ke mayayan nata, da ya tsaya na kallon yaya Huzaifa da mamaki, inda yaya Kabir ke faɗar.
Allah ya ka ba da ni, karfa yarinyar nan ta maida mana kai mijinta ce, wallahi duk kwanjinka ya ƙare a gurinta.
Huzaifa tafe maganar yayi ya kuma cewa,
Kanta ce ma ne, in dai bebi ce, na yadda mun gode da ziyararka, a gaida gida.
Ya kalli Nana da ke masa gwalo, inda yake faɗar,
Ni kan wallahi sai na gaya momi, har kika sa mijinki korata, kin ji na gaya miki.
Oh, dai can ta matse maka. Ta faɗa tana dariya, ya ɗebi makullinsa ya fita yana mita.
Ka tsaya na raka ka malam. A'a bana so, ku ƙarata, rakiyar me za ka yi min? Ai ba kai ka kawo ni ba.
Dariya Huzaifa yayi yana kallon Nana da ke son ɓata ranta, ya caraf ya kamo ta.
Zo nan bebi na.
Ita kuma cewa tai, yaya aiki fa zan yi, kai ba bacci kace za ka yi ba, kuma kaga kafa mi baki gidan ba tsafta. Bara na kawar da waɗannan kayan tukunna ko? Bai iya mata musu ba, ita ma kuma ta hango fitina idan yayan nata. Nan dai ta dake ta fara ɗebo kayan tana kaiwa kicin. Shi kuma yana kallonta yana daga kishin gide har ta gama ta fara goge gurin. Ya tashi ya ratsa ta ya wuce ƙofa ya je ya rufe. Sannan ya dawo, ji ta yi an yi sama da ita. Tsoro ya kama ta, har za ta yi ihu sai kuma ta fasa da ta ganshi ta ɗan ɗaure fuska, inda ta soma faɗar, yaya ka bani tsoro fa. Ya ɗan mata kallon tsaf, sannan ya taɓe bakinsa ya ce da ita,
Me abin tsoro? Ke da gidan mijinki, wa kike tsammanin shigowa? Kuma har nan, sana ɗaga ki sama? In ba mijinki ba waye zai yi?
Ta ɗan yi shan yaji, sannan ta ce, amma dai koma waye, ai ya kamata ya abin da ba zai ba mutum tsoro ba, balle miji. Ya ɗan daɗa jawo ta gabansa, sannan ya ce da ita,
To ai na ga alama yanzu kin koyi magana. Ko tsoron ban amsa ba kya yi, da alama shi wancan da kika fifita shi akan wanda zai aure ki ya fi ni, ya fi ma kowa naki tunda har ƙwaƙwalwarki tuni ta toshe ya sa kika aikata abin da babu shi a tsarin zuri'armu. Kin ga kuma ai haka rashin wayo ne da rashin aiki da tunani.
Ya faɗa cikin fusata.
Nana ta ji kamar ta zabga ihu, domin ya shammace ta, ya jefa mata bama-baman magana masu zafi. Ta ɗan rantsa idanta, ta mai da takaicinta, sannan ta lailayo ta yaɓa masa nata amsoshin shigen irin nasa masu kaushi, don ita ma ta san dole ta rama, in ba hakan ba rai ne zai ɓaci. Ta buɗe idanta fes a kan nashi, ta ɗan shafa karan hancinsa, ta ce da shi, kaga laifina ne yaya, kamar laifin zuciyar da ta aminta da son wani, don shi dama wanda yake tutiya an bashi ni ɗin bai taɓa furtawa yana so na ba. Ya fi dai nuna miskilancinsa da zafin kai, dama ya sani ya nuna ƙwanjinsa da zuciyarsa, da tuni ma na amince. Sai rashin sa'a ya shiga ta samu wanda ya bata duk haƙƙin so. To da haka ta faru ba laifi ba ne ba, amma fa a tunanina ita zuciyata ai mai santa take kulawa. Idanunta suka daɗa kaɗawa babu shiri. Ya dire ta don daɗa kunna masa takaici, ya ƙule ta ce da shi, kaga yayi, kai min a hankali, idan fa ka ɓalla ni kai za ka fi kowa shan wuya, don kai za ka yi jinya. Ya ja tsaki gami da faɗar,
Ni asuwa kuma, ai neman wawan masoyin ɓoyen naki za ki yi, ki gaya masa ya zo ya jinyarki, don dama ya fi saninki, don shi arha ba tsada ya same ki.
Ya salam, ta faɗa a ranta, amma sai ta kanne ta ce, anya kuwa, sake tunani dai yaya, don shi ne ma abin faɗa, don shi ya same ni a tsada. Jin raɗaɗi ta yi da ba ta taɓa ji ba, maganarta ta makale babu halin fita, sai hawaye da ya zubo mata na azaba. Ta limshe idanta ta kasa ko motsi, ya jawo da ita kusa da shi, ya matse hannunta, ya ce,
Ki kula da irin maganar da za ki gaya min. Mantawa kika yi, ni ba sakaran namiji ba ne, ina da tsada aka je aka siyar da araha? Da haka tunani ɗaya za ki yi, ajinki ya zube, babu wani tsada a nan, sai maneji. Ni ne dai kika samu a tsada, tun da kar nake, takaici na ɗaya ba a budurwa na same ki ba.
Ya sake ta, ta koma jikin durowa, ta jingina tana jajantawa kanta azabar da ta sha. Ga bakar magana kuma tana sha. Da alama in aka ci gaba da game ɗin za ta iya kwaɓe mata, gwara ta lallaɓa a yau su rabu lafiya kafin ta sake shiri. Ratsa ta ya fice, ransa kamar ya fito don tsabar takaicin da ta guma masa. Ya nemi farin cikinsa kaf ya rasa. Ita bata gane kishinta ne yake addabarsa ba. Ta goge hawayenta da takaici ya sa shi zubowa. Kuka take sanyi domin kukan ya zame mata dole ta yi shi, in ba haka ba zuciyarta na iya bugawa. Ba shakka ya iya ramuwa. Ya gaya mata maganganu da take ganin kamar wata rana ba za a gaya mata ba. Ita kenan, ina ga iyayenta da sauran 'yan uwanta da ba su san komai ba akan auren ɓoyenta, in suka ji kuma fa, ai bata fara ma kukan dole ba. Yana falo yana jin nasa baƙin kishin. Zuciyarsa na masa zafi, amma kuma na tacciyar zuciyarsa na kwaɗaita masa sanna nan yana gaya masa abin da ya yi mata ba daidai ba ne ba. Ta yaya zai dawo da santa cikin zuciyarta a wannan halin? Miƙewa ya yi yana son ya je ya lallashe ta, don kuwa yana jiyo kukanta a hankali. Amma yana tunanin ya ƙyale ta ta ji irin ciwon da ta haddasa masa. Ya koma ya limshe idansa yana gaya wa ransa ya rinka haƙuri. Yana nuna mata kulawa, abin da ya faru ai ya gama faruwa, amma ta yaya? Bara mu koma baya mu ga wace wainar ake toyawa a gidansu Asma'u, wato gidansu Yaya Maryam da Yaya Suleiman. Yaya kam zamansa da Maryam babu daɗi. Tun bayan biki ta fara ɗaurewa don ta ga yana nuna wa tagwayen so, ita kuma abin na mata ciwo, ta kasa mantawa ba ita ce mahaifiyarsu ba, ita ta fi son a ce nata ne na jininta, na jinin mijinta, amma ta san babu hali, tana son mijinta Amma ba ta jin za ta gama rayuwarta da sunan ba za ta haihu ba bayan ita ɗin tana haihuwa. Komai na dukiyarsa ya rubuta wa yaran 'yar uwarsa, ita kuma fa saboda Allah tana son su. Amma ita ma ta fi son a ce ta samu nata yaran a matsayinta na likita, dole ta nemo wa kanta mafita. Ba fa zai yiwu a ce yaran ƙanwarsa ne magadansa ba. Ya Suleiman ya jima yana karantar Maryam. Ta canza daga renon yaran ma da take yi. Abin na ba shi haushi, yana matuƙar son su don baya taɓa bambanta su, ko da a ce haihuwar zai yi ba zai iya daina son yaran ba. Domin Allah ne ya dasa masa son su. Me yasa Maryam za ta yi masa haka? Maryam, ke fa kika cusa kanki saboda Allah, abin da kika jima kina ɓoye wa sojanki. Idan ya gano wannan liƙin, ya za ki iya liƙewa in ya ɓalle? Maryam ta goge hawayenta ta zuba wa yayarta ido gami da faɗar, ni ma abin na damuna yaya. Da na san abin da zai zame min rashin haihuwa, wallahi da ban yi ba. Wallahi a lokacin ban taɓa jin zan so yara ba a zuciyata. Kuma wallahi ban zata soja na zai so ya ‘ya'ya ba kamar yadda yake son ‘ya'yar wannan ƙanwar tasa. To yanzu ni ba wannan ba. Kin ga ranar jin shawara kenan ko Maryam? Ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai tsakani da Allah, ki wa soja adalci. Ki rungumi yaranku tsakani da Allah. In ba haka ba za ki iya rasa yaranki, ki rasa sojan kuma ya auri wata ya haihu. Wallahi gara kin haƙura, kishi ko wani abu akan yaran nan ba inda zai kai ki. Naga komai ya ba su naki ne tunda a gurinki suke. Wai zai zo ya ce nasa ne tunda ya gaya wa duniya yaransa ne? Kuma Asma'u ta sa hannu ta bar masa. Idan kika tattara maganar nan gaba ɗaya, Maryam ke za ki sha wuya, domin ke kika ƙirƙiri kowane irin matsala a rayuwar aurenku da soja. Abin da ya fi damuna ranar da zai sani wallahi ba zai miki ta daɗi ba, tunda na lura shi ma yana son ɗan kansa shi ma. Kuma gashi kin binne masa gaskiya Maryam, ki fidda kishi, ki fidda komai, ki rungumi waɗannan yaran dan Allah. Ke ma Allah sai ya rangwanta miki, amma idan kika matsa masa komai zai iya faruwa. Dan Allah ba su da bambanci da yaranki. Wata 7 ba wasa ba. Allahu akbar. Maryam ta shiga goge hawayenta. Komai yayarta Nafisa ta faɗa gaskiya ne. Ita baƙinsa Asma'u take ba, kawai sanin ba natan ba ne da sojan shine yake damunta. Amma dole ta fidda komai ta faranta wa mijinta. Maryam cewa yayar ta tai, na gode yaya Nafisa, zan bi dukkan shawarwarinki insha Allahu. Ina jin ciwon yadda na juya wa sojan magana ta koma kansa bayan na san ni ce mai laifi, ni ce ba na haihuwa. Wallahi abin na damuna. Wayo Allah na. Ta kuma goge hawayenta tare da faɗin abin da ba na so ya yi aure ya haihu da wata. Amma wallahi ina jinjina wannan cin amanar da na yi wa sojan nan nawa. Yaya Nafi dama tana cikin damuwa ganin aika-aikar da ƙanwar tata ta aikata ya tsaya mata, domin an shiga haƙƙinsa kullum hidima yake wa Maryam da 'yan uwanta kawai don ta zauna da shi. Tausayinta yake bai san shi ne abin tausayi ba. Ta sha ba wa Maryam ɗin shawara a matsayinta na likita, ta ce masa a sake gwaji, aga ko zai haihu, ta nan ta huta, ba zai gane shirin nata ba, amma ta ƙi saboda taurin kai yayi mata yawa da rashin jin shawara. Dole ta sa mata ido, amma tana ji mata sanda zai harbo jirginsu. Akwai matsala kam. Kanal Siraja Umar abokin soja ne sosai, wato dai yayi Suleiman. Yanzu ma suna tare da sojan, yana ba shi shawara ya ƙara aure tunda Maryam ta canza, inda yake ce masa,
Kullum kana cikin kunci ga tarin aikinmu, me kake tsoro ne haka?
Numfashi yayi Suleiman ya ja tare da cewa,
Ni ɗin? Tsoro kuma? Haba Kanal, kawai ina tausayin Maryam ne, kuma ka san yadda muke son juna. Matsalata da ita kishin tsiya, ga kafiya, kuma ko momi ma na kula ba san Maryam take ba, wallahi, ita tun da ba yare ɗaya ba ne Ta ɗora wa Maryam tsangwama.
Konal Siraja cewa yayi Suleiman yayi.
Ka san kishin iyayenmu soja, ita gani take da arziki a garin wasu gara a naku, kuma tana da gaskiya, gwara ka haɗa da ƙabilarka tun da dai baƙin Maryam take ba.
Soja ya koma ya jingina bayansa a kujera yana wasa da biron hannunsa, amma zuciyarsa kuma ta amshi maganganun Kanal Siraju. Amma kuma anya ba zai gwada auren ba? Kawai ransa bai kwanta ba da riƙon da Maryam ke wa yaransa, kuma da alama tana da wani abu a ranta da take ɓoye masa, abin da ya fi damunsa ma kenan. Kanal Sirajo ya ƙara cewa Yaya Suleiman.
Ya kamata dai kai shawara mai kyau soja na, ina maka hangen alheri ga auren nan, amma kuma ka nemi shawarar momi, ka ji ra'ayinta, daga nan sai ka san inda ta dosa.
Rayuwa kenan, komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Zaman doya da manjan da Asma'u da Huzaifa ke yi ya fara baya-baya, saboda shi dama kishin wani da ta aura ne yake kawowa a ransa, kuma ya kula azaba yake sha a gurin Asma'un da yake ita ma jarumin miskila ce kamar sa. Sai gashi ya fi ma cutuwa ga santa da ke masa ciwo a rai. Ita ya kula ba ruwanta domin ta daɗa kyau, ta murji, ga kwalliya da zuba kaya idan ta zauna ko tana tafiya da ƙamshin turarenta mai daɗin ƙamshi. Ya sha waya da 'yan mata wai don ta ji ciwo, amma da yake miskila ce ko a jikinta sai ma ta toshe kunnanta da waƙoƙinta, hakan kuma ya ba shi haushi ko ta canza tashoshi tana shan waƙoƙi abinta. Da ya ga wannan hanya ba min ɓullewa ba ce, sai in ya fita baya dawowa sai dare sosai, nan ma ba mafita. Wani sa'in kafin ya dawo ta kulle ɗakinta, ta yi baccinta, ko ta kunna kallo ta bar shi. Wani zubin ma sai ta ajiye masa girkinta ta shige wata ɗaki. Wani kusan ma in ta tashi tsiyarta sai ta fito masa da kayan baccinsa yadda in ya zo zai nema kawai ya saka ya baccinsa. Hakan na masa daɗi. Asma'u mace ce mai tsafta da iya gyara. Matsalar duk dai tasa ce, duk mahaushin kansa yake ji, sai faman jan tsaki yake. Kenta suna tare cikin wannan ƙamshin da ya cakuɗe da sanyin AC.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.